ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙonsa ya rayar da mu akan addinin sa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 9. Idan zan tuna kusan muna 19 ga watan Almuharram ko hijira shekara ta 1445 insha Allah. Gabanin karatu ina miƙa ƙoƙon bara zuwa ga 'yan uwa su taya ɗaya daga cikin iyayenmu da ya rasu a jihar Gombe, shine Yariman Gombe Alhaji Abdulkadir Abubakar Umar. Ina roƙonku da a masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan a wurinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Bil haƙiƙa ya rasu 'yan kwanaki kan da suka gabata, na dai tura wakilai na don su yi ta'aziyya ba na gari, amma dai mutum ne da ina ƙaunarsa don Allah, kuma iya tsananin ƙaunata don Allah, kuma rasuwarsa ta taɓa jikina matuƙa da gaske, saboda rabuwa da mai ƙaunarka don Allah yana da wahalan sha'ani. To komai Allah ya yi daidai ne, Allah baya kuskure. Muna ƙara maimaita ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da kuma masarautar mu ta jihar Gombe gaba ɗaya da sauran iyaye sarakuna a ko'ina suke da kuma shugabanni, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Kusan shekara ta 1900 da kusan 75 marigayi Mamman Shata yayi wata ta'aziyya wa Ciroman Gombe. To shi wannan ɗin ɗan uwan Ciroman ne, babansu ɗaya. Yana cewa wai wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba, sai mun zo Yariman Gombe yanzu kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Mahaifinsu ɗaya shine Sarki Abubakar Umar, shi kuma Ciroman Umar Abubakar Umar. Mafhum? Tayyib. Waɗanda kuma suke da 'yan uwa da suka rasa, mun sani ko ba mu sani ba, duka Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa can yafi nan gaba ɗaya. Wanda muka sai da wanda ba mu sani ba sai a karɓi ta'aziyar mu insha Allah. Za mu tashi yau a darasi na 9 ko? Babi na nawa?
Ustaz, babi na 21 ko? Du'a sujudu tilawa, babi da ke bayani akan addu'a na yin sujadan tilawa. Wato tilawa shine qira'atul Qur'an. Lokacin da mutum ke karanta Qur'ani, ko a sallah ne ko a wajen sallah ne, ko da ka yake karantawa ko Qur'ani ya buɗe yake karantawa, akwai gurabu da idan aka zo a cikin Qur'ani ana tsaye da karatun, an je ƙarshen aya sai a sanya goshi a ƙasa sai a yi addu'a. Waɗannan irin wurare ne ake cewa sujudu tilawa. Duk wanda ya zo kansu to ana so ya dakata ya yi sujada ta tilawan Ƙur'ani da yake karantawa. Ana yi a cikin sallah, shi yasa mafiya yawa idan ana sallan tarawihi, ga wanda ba sa ganin liman ko sallan tahajjud, sai ya sujudu tilawa wa sai su yi ruku'i. In ya ɗago sai su je Allahu akbar, bai ce sami Allahu liman hamida ba. Daga nan suke gane an shiga matsala. Shi ya miƙo ya sake Allahu akbar, su kuma sun ce sami Allahu liman, kuma sai su je ci gaba da karatun Qur'ani. Sai a ce to ya kuma wace irin sallah ne? To wannan shi ake cewa sujudu tilawa. Aran ma bismillah.
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه.
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه
وبصره بحوله وقوته.
وبصره بحوله وقوته.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
فتبارك الله أحسن الخالقين. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. Wannan hadithi ne asali riwaya na Nana Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina wal mu'minat. Hadithi ne riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 280, kuma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ce hadithi ne da yake mai kyau. Muhallu shahid, idan mutum yana karanta Qur'ani ya zo wajen sujada, zai yanke karatun sai ya sanya goshinsa a ƙasa, sujada ƙwaya ɗaya ake yi. Sai ce sajada wajhiya lillazi khalaqa, wato fiskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta. Wa shaqqa sam'a, a fuskan ya tsaga sam'a ji, wa basara da gani, bi haulihi da dabara irin tasa, wa quwwatihi da ƙarfi da iko nasa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tsarki ya tabbata ga Allah, albarka ta tabbata ga Allah wanda yake mafi kyawun masu halitta. Wannan addu'a ita ake karantawa in an zo wurin. A ƙa'ida, kamar fahimta ta wasu daga cikin malamai da aka samu irin Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, shi yana fahimtan ba a sujadan har sai an cika sharuɗan da aka cika a sallar nafila. So yana fahimta sharaɗi ne sai da alwala, sai da tsarki, sai da sitirul aura da kuma istiqbalul qibla. A fahimtarsa waɗannan ababe guda huɗu sai da su, yushtaratu hadhihi al-ashya al-arba'a. Amma fahimtar malamai irin su Sheikhul Islam rahimahullah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim da waɗanda suka zo daga bayan su irin Ibn Baz rahimahullah, su Ibn Uthaymin rahimahullah, da daman suna da fahimtar wannan ba sharaɗi ba ne saboda bai tabbata a cikin nassi ba, kuma wannan ba sallah ba ne, kawai sujada ce ake yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba a ce mata sallah ba, don babu buɗe kabbara a cikinta, babu yin sallama na fita sallah a ciki, babu ruku'i a cikinta, babu karatun Fatiha, sannan sujadan ƙwaya ne ake yi, sannan ba kuma subhana rabbiyal a'la ake faɗa ba. So da haka babin su daban ne, suna ga babu abdalin da zai sa a yi kiyasin sharuɗan yin nafila a kan sujada ta karatun Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Amma wa ma'a zalika sun amince da cewa za ka iya yi ko babu alwala, za ka iya yi ko baka fuskanci alƙibla ba, za ka iya yi ko da babu cikakken suturul aura da ake sallah da shi.
Amma kuma suka ce idan mutum ya cika dukkan sharuɗa ɗin, idan ya yi, to wannan ya fi falala. Ya zama baka karanta ƙur'anin ba sai da alwala, baka fara karatun ba sai da cikakken kaya na kamala a jikinka na suturta al'aura, sannan kana da ikon kallon alƙibla sai ka juya kalli alƙibla. Suka ce in kai wannan fahuwa afdal, shi ya fi falala. Amma in sharuɗan ba su samu ba, to ba wajibi ba ne, kana iya yi a kowane hali ka samu kanka. To sai mu yi ƙoƙarin yin abin da ya fi falala, in bai samu ba sai mu yi abin da ya sawwaka. Gaba na gaba, surori nawa ne ake sujudu tilawa a cikinsu? Surori nawa? Surori na tambaya. Ustaz, ban adadinsu kadai. Na? Sun fi guda takwas. Sun fi guda takwas. Ustaz, za ka gwada ne? Guda 13, sura 13? Zai fi haka. Surori 14 ne. Zai zama surori 14. Sannan adadin wuraren sujudu tilawa nawa ne? 15, kamar yadda mafiya yawa suka faɗa, jumhur na malamai. Ibnu Hazmin rahimahullah cikin Almuhalla fahimtarsa guda 14 ne. Shi bai irga da guda ɗaya na suratul Hajji ba, sai ya ɗauki guda ɗaya maimakon biyu. Su don haka ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, aya ta 77 a hajji bai irga da ita ba. So in ka cire ta za ka ga wurare 14 ne. Amma in ka sa sai ka ga surori 14 amma wurare guda 15. Wa zai irga mun surorin dukansu? Wannan kai mai sauƙi ne ba? A ba da surar kawai, in ka ba da surar sai in ba ku homework, kowa sai ya ja nemo ayar. Suratul A'raf ko? Aya ta ƙarshe a A'raf shine na farko, aya ta ƙarshe aya ta 206 kenan zai zama. Innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna, ita ce ayar ƙarshe. To wannan shine sujada na farko. Sai wace sura? Akwai a suratul Ra'adi guda ɗaya, mun samu sura biyu. Sai sura ta uku, suratul Nahl akwai ɗaya, mun samu uku, haka ne. Sai na huɗu, suratul Isra, Allah ya maka albarka, na huɗu. Sai na biyar, suratu Maryam, akwai a Maryam, akwai a Maryam biyar. Bayan Maryam sai suratul Hajji akwai shida da bakwai. Sai wace sura? Suratul Furqan, akwai ɗaya, an samu takwas. Suratul Namli akwai ɗaya, haka ne, an samu tara. Sai wanne? Sajada akwai ɗaya, mun samu 10 ta Tajafa. Sai suratu Sad akwai ɗaya, 11. Sai wanne? Kun tsallake wata kafin nan. Akwai a Fussilat, akwai yauwa, akwai ka tsallake ɗaya, so mun samu 12. Suratul Najmi akwai ɗaya, an samu 13. Suratul Inshiqaq ta 14. Saura ta ƙarshen, suratul Alaq, wace aya? Aya ta ƙarshe ko aya ta 19? Kalla la tutihu wasjudhu waqtarib, dole ta ce ta ƙarshen. So kaga ta farko tana cikin suratul A'raf aya ta 206 ta ƙarshe. Ta ƙarshen na cikin suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ita ma aya ta ƙarshe. So kaga ta farko a aya ta ƙarshe, ta ƙarshe ma a aya ta ƙarshe ta 19. So waɗannan guda 19 su ne, guda 15 su ne wuraren da ake sujudu tilawa a magana mafi inganci. Cikin hajji guda biyu ne, saboda fiyayyen halitta hadithin da ya zo shi a cikin Tirmizi da Abu Dawud da hadithi da ingantacce na 578 yake cewa fuddilat suratul Hajji bi sajadataini, an fifita suratul Hajji akan sauran surori a ɓangaren sujudu tilawa dan tana da sujada guda biyu. Ita kadai ne surar da ke da wurare guda biyu. Sai ce wanda ba zai yi sujadan ba to sai ya tsallake ayan kar ya karanta ta.
In ba zai yi ba sai ya tsallake. Na'am. Wannan hadisi ya inganta, Sheikh Muhammad Nasir ya wallahi tabbatar da ingancinsa. Waɗannan su ne wurare guda 15 da in kana karanta Qur'ani daga Alhamdu, Suratul Fatiha zuwa Nasi, zaka ci karo da su. Ana so ka yadda zango sai ka sa goshinka a ƙasa sai ka karanta wannan addu'a: sajada wajhiya lillazi khalaqahu fa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah aram.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا، وضع عني بها وزرا، واجعلها لي عندك ذخرا، وتقبلها مني كما تقبلتها من عبادك داود، كما تقبلتها من عبدك داود. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا.
وضع عني بها وزرا.
وضع عني بها وزرا.
واجعلها لي عندك ذخرا.
واجعلها لي عندك زخرا.
وتقبلها مني.
وتقبلها.
وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود.
وتقبلها. Sake maimaitawa.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا.
اللهم اكتب لي بها عندك
وضع عني بها وزرا.
وضع عني بها وزرا.
واجعلها لي عندك ذخرا.
واجعلها لي عندك زخرا.
وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا. Ya Allah, sannan wada anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalaha aw wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Wannan hadisi asalin riwaya ne na wani sahabi? Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, shi ya kawo hadisi din. Yana cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 579, hadisi ne da yake mai kyau. Ko ka karanta addu'a ta farko a sujudu tilawa ko ka karanta wannan, duk wanda ka zaɓa ɗaya kai yayi. In ka samu ikon attanawwu, a wannan karan kai wannan, a wannan karan kai wannan, kuma hakan yafi kyawu. Shine aiki da su duka fuskoki guda biyun da suka tabbata suka inganta. Allahumma maktub li biha indaka ajra. Ya Allah, ka rubuta mun biha, ai bi hadhihi sujud, da wannan sajada da na yi, Allah ka rubuta mun indaka, a wurinka, ajran, lada. Allahumma maktub li bi hadhihi sajada indaka ajra. Ya Allah, da wannan sujada ina roƙon ka rubuta mun lada a wurinka. Wa ba anni biha wizra, kuma ya Allah ka yafe mini wani zunubi dalilin sanya wannan goshin da na yi a ƙasa. Waj'al hali indaka zukhura. Ya Allah, ka sanya mun ita a wurinka ta zama wani abu ne kamar da aka ajiye aka ɓoye shi, wani abu ne da aka yi tanadi dan gaba, wato ya zama in samu ladan a wurinka gobe kiyama. Sai wa taqabbalaha aw wa taqabbalha, duka an rubuta. A wani bugu wa taqabbalaha, a wani bugu wa taqabbalha. Wanne ne asali sahihi? Wa taqabbalha ya fi dacewa da larabcin, babu kokonto akan haka, amma wani bugu wa taqabbalaha ne. Wa taqabbalha, Allah ka karɓa minni, daga gare ni, kama taqabbaltaha, kamar yadda ka karɓa, min abudika, daga wurin bawanka Dawud, annabi Dawud alaihi salam. So wa taqabbalha din shi yafi tabbata. Wa taqabbalha, mafhum? Tayyib, wanne ne ya karɓa a wurin annabi Dawud?
Suratu Sad ya ce me?
فقالوا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. قال إن هؤلاء 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Waliya.
قال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إذ أبرأت وخر راكعا وأناب.
Muhallu shahid wa kharra raki'an wa anab. Jazakallahu khairan. Wa kharra raki'an wa anab. Wannan shine muhallu shahid, ƙarshen aya ta 24 a cikin suratu Sad. Shine mafhum? Tayyib, na'am. Babi na gaba, at-tashahhud, babi da ke magana akan yin tahiya a sallah. Ana yin tahiya a sallan farilla da kuma sallolin nafila, rawatib da makamantansu. So wannan kuma babin zai karantar da mu tahiya, don tahiya na daga cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib, na'am.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله.
التحيات لله.
التحيات لله. والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wannan hadisi asali riwaya ne na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, iya cikin Aljami as-Sahih, hadisi ne na 831, kuma sahabin da ya ruwaito shine Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an. Duk da tahiyya ta zo da fuskoki da dama, akwai riwayar Ibn Mas'ud, akwai ta Ibn Umar, akwai ta Sayyidina Umar, akwai ta Nana Aisha radiyallahu anhum. Wannan riwaya din ta Abdullahi bin Mas'udin ne radiyallahu an. Attahiyatu lillah, kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah. Attahiyat jam'ul muannath salim ne, so tahiyyatun ƙwaya ɗaya, tahiyyatun shine sai aka yi jam'i, wato gaisuwa bayan gaisuwa, abin da ba ke cewa bayan dubun gaisuwa kenan. To tahiyyat jam'i ne, shine bayan dubun gaisuwa. To dubun gaisuwa sun tabbata ga Allah. Wassalawat, as-salawat jam'i ne na as-salatu, jam'in sai a ce as-salawat, shi ma jam'ul mu'annath salim ne. So shine aminci, tsira, tsira bayan tsira. Mafhum? Tsira bayan tsira, tsira, dubun tsira sun tabbata ga Allah. Wa tayyibat, sannan dubun daɗaɗan abubuwa sun tabbata ga Allah. Dukkan wani ambaton Allah, zikiri mai inganci ya shiga cikin at-tayyibat, karatun Qur'ani ya shiga ciki. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Wa rahmatullahi, da rahamarsa, wa barakatuhu, da kuma albarkarsa. Assalamu alaina, haka amincin Allah ya tabbata a kanmu, mu da kanmu, mu da muke sallah mun shiga ciki.
Wa ala ibadillahi salihin, kuma muna roƙon amincin Allah ya tabbata akan bayin Allah salihai a ko'ina suke. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarin bayani kawai wurin assalamu alaika ayyuhan nabi. Wannan manyan malamai tun daga cikin sahabbai suna da maganganu guda biyu. Fahimta ta farko ita ce fahimta ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, da yake fahimtan kullum za a yi tahiya sai a ce assalamu alaika ayyuhan nabi, kamar yadda yake cikin Muwatta ko da hadisi na 202. Sannan baya ga wannan akwai fahimta ta Abdullahi bin Mas'udin din radiyallahu anhu da Nana Aisha radiyallahu anha. Su fahimta su bayan rasuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba za a ce assalamu alaika ayyuhan nabi ba, sai dai a ce assalamu ala nabi, ba za a ce assalamu alaika ayyuhan nabi ba. Don Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce kunna naqul assalamu alaika wa huwa baina zaharanaina, annabi yana gaba gare mu ne muna sallah sai mu ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Falamma qudida, lokacin da aka ɗauki rayuwarsa sai muka da muna ce assalamu ala nabi. A bisa ga fahimtarsa shine assalamu alaika, annabi kaman mukhatab ne yana musulmanci, shine second person singular, shine liman, sai mu ce assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai limamin mu annabi. Sai ce to da ya rasu ai ba shine liman ba. A bisa ga fahimta sai ce sai muka koma muna ce assalamu ala nabi, ba ma ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Wannan matsala ce khilafiyya hatta tsakanin sahabbai, kuma haka ikhtilafuhum ikhtilafu man ba'dahum. An bayan bayan nan ka ɗauki fahimtar Ibn Baz, Ibn Uthaymin rahimahumullah, zaka ce assalamu alayka ne ayyuhan nabi, fahimtar Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Amma an ka ɗauki fahimtar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, fahimtar sa ɗaya da Abdullahi bin Mas'udin da Nana Aisha ce a'a, tunda annabi ya rasu sai a ce assalamu ala nabi, ba za a ce assalamu alayka ba. Kowanne aka yi gaskiya sallah ta yi insha Allah ta'ala. Amma wanne ne mafi inganci wallahu ta'ala a'lam. Ko kana so in zauna in yanke maka hukunci tsakanin sahabbai ne da wannan manya-manyan malaman? Wani zai ce to kai wanne kake? Eh, na zaba wa kaina. Eh, akwai wanda ni nake yi, na zaba wa kaina. A'a, ni ba zan zaba maka ba, kaina na zabawa. Ni dai na san sahabbai sun yi maganganu biyu a kusan kowane zamani, an samu wannan maganganu guda biyu. Ina da yaƙinin kuma cewa duk wanda kai don Allah sallar ka ta yi. Amma har ga Allah na fi karkata kuma na fi yin assalamu ala nabi din ne. Eh, na fi yin assalamu ala nabi, wannan shi na fi. Amma in ka ce assalamu alaika ba da matsala da kai ko kaɗan. Na ɗauka dukkaninsu matsala ce ijtihadiyya, na ɗauka a haka ne. Abin da ya sa na ɗauki assalamu ala nabi kuma maganar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, duk da malamai sun ce ijtihadinsa ne, akwai babin da baka cewa ijtihadi ne sai da dalili karara. Idan sahabi yayi magana akan matsalar da babu majalin ijtihadi a cikinta, to wajibi ka ɗauka cewa lalle abu ne mauqufi hukuman, don ba zai daga gare shi ba sai dai in ya ji annabi ya faɗa ko ya karantar da shi. Kuma sunna ta annabi tana tabbata a cikin sahabbai ka samu mutum ɗaya ya ruwaito ta. Shi yasa mu hatta a hadith wanda suke ahad, hatta a babin aqida in sun inganta ana kafa hujja da su. Duba hadithin farko ko da a cikin Sahihul Bukhari, wani hadithi? Innamal a'malu binniyat. Waye ruwaito shi? Umar bin al-Khattab, kuma mun amince da shi. So kula ga wannan, ala ayi halin abin da ya karkatar da ni ga wannan shine cewa ban ga dalilin da sahabi irin Ibn Mas'ud, masanin Qur'ani, wanda ya san abubuwa tauqifiyya, zai buɗe babin ijtihadi kawai da kansa ya canja abin da annabi ya koya masa a kai, ko da bai kuma ya ce falamma qudida, da aka ɗauki rayuwarsa sai muka koma. A shikenan kaga ko da wani bai ruwaito ba iya ishara ga cewa ba shi kada yake da wannan ba. Kuma mun samu ƙarin da na Aisha radiyallahu anha. Kowanne ka ɗauka kai insha Allah ta'ala yayi, amma wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Na'am.
Hadisin da aka ce suratul hajji da ta yi wa man lam yaqra'uhuma fala yasla.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzonsa ne. In kana da magana ka rubuta.
To na'am, akar Allah cewa nake.
Ka rubuta na ce bismillah. Tafaddal. Za mu tashi babi na 23 ko? Assalamu ala nabi ba'da tashahhud. Yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan tahiya. Idan ana sallah aka yi tahiya, to a ƙa'ida ana salatun nabi, ana yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد
على محمد
وعلى آل محمد
وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم
كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم
وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد
اللهم بارك على محمد
وعلى آل محمد
وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم
كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم
وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد. نعم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wane ne sahabin da ya ruwaito wannan hadisi? Ka'ab bin Ujra. Kana da shi a rubuce littafin ka ne ko ka sani ne? Eh? A bugun ku akwai? Okay, to shi yasa kuke faɗa da wurin ba haka ba. To ni a nawa babu. Oh, kuna da sharha ne? Eh, to shine maybe dalili suna da sharha. Ka'ab bin Ujra shi ya ruwaito hadisi din. Hadisin ya cikin Aljami a Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 3370. Cewa wannan shi ake cewa salatin Ibrahimiyya. Yana da riwayoyi kala-kala. Shi ma kuma yadda muka kira a baya tahiya, akwai riwaya ta Ka'ab bin Ujra, akwai riwaya ta Aisha, akwai riwaya ta Abdullahi bin Umar, akwai riwaya ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu da makamantansu. Salatin Ibrahimiyya shine mafi ingancin salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya umurci sahabbai, ya umurce mu da yi wa Annabi salati, da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan zai zama cikin Suratul Ahzab aya ta 56, cewa lalle Allah da mala'iku suna yi wa manzon Allah salati. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi salati gare shi tare kuma da neman aminci, tare da taslima a ciki. Sahabbai ba su yi garajen kirkirowa ba. Me suka yi? Suka ce umirna bis salati alaik, kaifa nusalli alaik? An umurce mu da yi maka salati, yaya za mu yi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya jira aka ba shi umarni ka ce ƙulu, sai ya ce ku ce. Ku ce. Kaga da aka ce su yi da sun kirkiro, ai da sai an ba su dama, amma sai suka ce a'a, yaya za mu yi? Sai ya ce ƙulu, ku ce. Sai aka karantar da shi salati na Ibrahimiyya, sai kuma ya koya mu, sai suka riƙe shi. Shi yasa ya zama a duk duniya ba wani isnadi da ya tabbata na salati mai inganci kamar salati na Ibrahimiyya. Iya da falala da dama, yi wa fiyayyen halitta salati iya da falala da dama. Yana sa maka peace of mind, yana ƙara maka fahimtar karatu, yana buɗe maka memorinka, yana baka kwanciyar hankali, yana sa Allah ta'ala karɓi addu'arka idan ka yi, yana zama sababi na yafe maka kurakuranka, yana zama sanadin ɗaukaka darajarka a wurin Allah, yana zama sanadin Allah ta'ala da kansa ya maka salati. Ga su da dama, nemi littafin Jala'ul Afham fi fadl salati wa salami ala khairil anam na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai. Littafi ne muhimmi da ke bayanin muhimmancin yi wa fiyayyen halitta salati. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi tsira ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su wane ne iyalansa? Eh?
آل بيته
Iyalan gidansa duka sun shiga ciki. Wannan shi ne dukkan iyalan gidansa sun shiga ciki. Sannan malamai suka ce aka kira iyalansa ba a kira ko sahabbai da 'yan baya ba, duk masu imani a ɓangaren saci na iya shiga ciki. Kama sallaita ala Ibrahima, kamar yadda ka yi tsira ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, haka da iyalan Annabi Ibrahim, innaka lalle kai hamidun. Menene ma'anan hamidun?
Abin yabo, wanda yake ya cancanta a gode mishi.
Wanda ya cancanci a yaba masa a gode masa. Wanda ya cancanci a yaba masa a gode masa. Cikin kalmar hamdu akwai yabo da godiya. Majidun kuma fa? Majidun menene? Eh? Na'am? Wanda yake mai daraja, mai girma, mai matsayi. Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalan Annabi Ibrahim. Shi fa iyalan Annabi Ibrahim a nan Annabi Muhammad ya shiga ciki, dan shi ma yana cikin. Innaka lalle kai hamidun, ka cancanci yabo da godiya, majidun kuma ka kai mai girma ne wanda ya cancanta a girmama shi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fuska ta farko insha Allah. Sai salati na biyu.
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa ya ruwaito wannan hadithin a cikin sahabbai? Al-Munzir ibn Sa'ad Al-Munzir. Hadisin iya Bukhari, hadisi na nawa? Hadithi na nawa? Hadithi na 3369 a cikin Aljami as-Sahih. Yadda wannan biyu suke jere a can din, na biyun shine na farko, na farkon shine na biyu. So a jere suke. Wancan na farkon 3370, wannan 3369. Kawai ya canja, na farko ya koma na biyu, na biyu ya koma na farko ne. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi tsira ga Annabi Muhammad, wa ala azwajihi, da iyalansa. Azwaj ɗinsa duka sun shiga ciki sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan ba a ware ba, dukkan azwaj nasa suna ciki, wa zurriyati, da kuma zurriyarsa.
Duka ta shiga ciki. Kama sallaita, zurriyarsa mafiya yawa su ne ya shiga cikin 'ya'yan Alhassan wal Husain, amma azwaj duka waɗancan sun shiga ciki. Kama sallaita ala ali Ibrahim, kamar yadda kai tsira ga iyalan Ibrahim wanda Annabi Muhammad iya ciki. Wa barik ala Muhammadin, Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad, wa ala azwajihi, da kuma iyalansa. Asalin kalmar azwaj, zaujun a ƙa'idar Larabci, zaujun namiji, zaujun mace, duka ɗaya ne, ba bambanci tsakanin wai zaujun zaujatun. Asalin kalmar zaujun babu ta marbuɗa ɗin nan, haka ake gaya namiji, haka ake gaya mace. In ka ce azwaj iya ɗaukan jam'in maza da yawa, iya ɗaukan azwaj jam'in mata da yawa. Malaman fara'id raba gado su ne da idan suka yi jadwali, wato table na raba gado, sai a ce wane ya rasu ya bar mace, ya bar uba da kaza, ko kuma wane ga ɓangaren zaujun ga zaujun, sai ya zama duka abu ɗaya. Sai suka fara sa zaujun namiji, zaujatun mace, sai a ce jam'in, sai a ce zaujat, sai a mai da shi jam'ul mu'annathi salim. Amma asalin Larabci zaujun namiji ne, zaujun mace ne. Wa qulna ya adamu uskun anta, ai wa zaujuka, ba ce wa zaujatuka ba, sai aka ce wa zaujuka aljanna. Mafhum? Tayyib. So duka abu ɗaya yake ɗauka. Kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga annabi iyalan Ibrahim, innaka lalle kai hamidun, ka cancanci yabo da godiya, majidun kuma mai girma da ya dace a mutunta shi a karrama shi. Na'am. Babi na 24, addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla as-salam. Addu'a da ake yi bayan tahiyya ta ƙarshe gabanin ayi sallama. Idan kai at-tahiyatu lillah, at-tayyibat, as-salawat, at-tayyibat, assalamu ala nabi ko assalamu alayka ayyuhan nabi zuwa ƙarshe, sai kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Gabanin kai sallama a tahiyar ƙarshe kuma sai ka karanta wannan. A magana mafi inganci, yin tahiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi a tahiyan farko, ana yi a na ƙarshe. Wannan shi ya fi tabbata. Amma waɗannan addu'o'i da za a ƙara an fi yin su a tahiyar ƙarshe, su ne abin da ya tabbata. Shi yasa ya ce at-tashahhudul akhir qabla salam. Bayan ka yi tahiya, ka yi salatin fiyayyen halitta, sai ka zugo waɗannan addu'o'i ɗaya bayan ɗaya, ko gwargwadon waɗanda Allah ya baka daman karantawa, ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, ko abin da ya sabaka, suna da matuƙar muhimmanci. Shi yasa tahiyar ƙarshe a sallah wurin daɗewa ne ana addu'a. Mafhum? Tayyib. Saboda ana tsawaita, malamai suka ce ai ko a hankali ka gane kana sallah kana gana da Allah, ba ka son ganawan ya kare, ka zo ƙarshe sa ko ba ka so ka gama. So duk wani abin da kake so na addu'a, na miƙa ƙoƙon bara, na kambama Allah subhanahu wata'ala da girmama shi da abin da ya girmama kansa ya ce a girmama shi, sai kai a wannan wurin. Mafhum? Tayyib. Bismillah Ustaz, ikra.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
ومن عذاب جهنم.
ومن عذاب جهنم.
ومن فتنة المحيا والممات.
ومن فتنة المحيا والممات.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
ومن شر فتنة المسيح الدجال. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ni ina neman tsarinka daga azaban kabari, wa min azabi jahannam, ina neman tsarinka daga azabar jahannam, wa min fitnatil mahaya, ina neman tsarinka daga fitnar rayuwa, wal mamat, da fitnar rasuwa, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, ina neman tsarinka daga sharrin fitinar masihu Dajjal. Wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 332.
Kuma kamar wannan addu'a ta farko, akwai malaman sunna da ke da fahimtar karanta ta wajibi ne a tahiyar ƙarshe. Karanta ta wajibi ne, kamar fahimtar Ata ibn Abi Rabah, iya daga cikin manyan ɗaliban Ibn Abbasin radiyallahu an. Wasu daga cikin ɗaliban Ibn Abbas har suna jinginawa zuwa ga fahimtar Ibn Abbas ne. Kamar Ata ibn Abi Rabah ya taba ga wani yayi sallan isha, ya fito a masallaci, sai ya ce, "Me kai?" Ya ce, "Isha." Sai ya ce masa, "Ka karanta wannan addu'a a ƙarshen tahiya?" Sai ya ce, "Ban yi ba." Sai ya ce, "Ka je ka sake sallar." Sallar gaba ɗaya umurce shi da sai ya je ya sake ta. Wannan ke bayyana mana sun ɗauki addu'a ɗin da matuƙar muhimmanci, tunda har ana sa mutum ya sake sallah. Ala ayi halin, in ba ka karanta ta, to daga yau ka ci gaba da karanta ta a sallah. Ka tabbatar sallan isha ɗin da ma ka karanta. Idan kwa kana yi, to kai riko da ita hannu biyu. Don wannan addu'a in ka riƙe ta, Allah ya amsa maka, kayi nasara duk rayuwarka ta duniya, kuma ka tafi aljanna. Duk wata fitinar tsoro a duniya da a lahira, cikin addu'ar nan akwai ta. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsaronka, min azabil qabr, daga azabar kabari. Ina neman Allah ka kare ni daga azaban kabari. Shi kabari fa awwalu manzilin ne min manazilil akhirah. Shine kabari, shine masaukin farko daga cikin masaukan lahira. Faman naja minhu kuma ba'dahu aisar. Duk wanda a kabari ya kai labari, ya more a kabari, bai samu matsala, bai amsa tambayoyi, to abin da zai zo bayan kabarin ya fi sauƙi da daɗi. Amma wanda fa bai kai labari a kabari ba, to abin da zai zo bayan kabari ya fi bala'i. Shi yasa Uthman bin Affan radiyallahu anhu ke cewa, fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya. In dai ka tsira daga kabari, to wallahi ka tsira daga babbar jarrabawa. Amma duk wanda ya shiga kabari a nan yayi failing, bai ci jarrabawan da aka marba, ya shiga uku. Daga kabari za a ce maka tambayoyi, four questions, answer all. Man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta ƙulu fi hadha alladhi bu'itha fikum? Wannan addu'o'i guda huɗu, tambaya duka sai ka amsa. Ko ka ɗauka uku, ko ka ɗauka tambaya huɗu, ko ka ɗauka tambaya uku, ɗaya daga cikinsu akwai A and B. Dole sai ka amsa. Wanda ya amsa daidai, to tun daga kabari zai fara samun ni'ima. Allah ya samu wanye lafiya. Wa min azabi jahannam. Allah, muna neman tsarinka, ko ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Mun san wutar jahannama, Allah ya kare mu daga gare ta. Wuta ce mai zurfi. Fiyayyen halitta iya zaune da sahabbai wata rana, sai ya ji ƙara, sai ya tambayi sahabbai, "Kun san ƙaran mai wannan?" Suka ce a. Sai ya ce wani dutse ne aka jefa a wutar jahannama, yana ta gangarawa cikinta, kamar yadda za ka je ka jefa dutsen guga a rijiya ko ka ɗauki katon dutse ka jefa. Ya ce an jefa shekara nawa? Shekara 70, bai je ƙarshen wutan ba sai yanzu yana gangarawa a cikinta. Shekara 70 dutsen ya yana gangarawa, amma bai je ƙarshen ba sai yau, kuma tafiya yake a ciki saboda tsabar zurfi. Dan Allah aka sa mutum yaushe zai hutu? 70 years dutse yana gangarawa, shekara 70, kuma dan adam ne da a jafa. In aka je, yaushe mutum ya isa ƙarshen ma na bari a fara mar azaba? Allah ka kare mu. Wa min fitnatil mahaya. Allah ka kare mu daga fitna ta rayuwa. Fitnatil mahaya ai fitnatil haya ake nufi, alhayatu. Wal mamat shine fitnatul maut. Ka kare mu daga dukkan fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa na da yawa: fitinar duniya, fitinar kuɗi, fitinar mace, fitinar mulki, fitinar jin daɗi, fitinar duk wani abin da ka sani rayuwar duniya, to ya shiga ciki. To in ka nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa, to duk waɗannan ababen Allah ba zai haɗa ka da su ta hanya mai muni ba, sai ta hanya ta alkhairi. In kuɗi ne, sai na halal zai baka. In aure ne, Allah ta'ala sai maka zaɓi mafi alkhairi ya kare ka. Duk inda ma ka yi yunƙurin saba Allah, sai Allah ya kare ka. Wal mamat, da kuma fitina ta mutuwa. Allah ka kare mu daga fitinar mutuwa, shine almaut. Wa min sharri fitnatil masihid dajjal, da kuma sharrin fitinar masihu dujal. Dujal da Hausa kenan ko? Dujal. Allah ya kare mu daga sharrin fitinar masihid dajjal. Ramadan da ya wuce aina amsa tambaya akai ko? Ba sai na maimaita ba. Iya daga cikin mafi muhimmancin addu'a neman Tsari da kariya na Allah daga fitinar masihid Dajjal. Allah ya kare mu. Na'am, bismillah.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'tham wal maghram. Banda ku biyun da kuke da shi a rubuce, waye rawil hadith banda ku daga yanzu? Waye rawil hadith ɗin to? Kana da shi. Waye rawil hadith? Na'am? Na Aisha radiyallahu anha hadithinta ne. Shi ma yana cikin aljami as-sahih, hadithi ne na 833 a cikin aljami as-sahih, yana bayan na farkon shi 332, wannan 333, yadda suke a nan haka suke jere a Bukhari. Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsaronka, min azabil qabr, daga azaban kabari na farko. Na biyu, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ina neman tsarinka daga fitnar masihid Dajjal, wato dujal kenan. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ne ina neman tsarinka, min al ma'asam, shine al ithm, ina neman tsarinka daga dukkan abu na zunubi. Wal maghram, kuma ina neman tsarinka daga bashi, musamman bashin da yake wa mutum katutu a kansa, bashin da ya fi ƙarfin ka iya biyansa a lokacin. Annabi da kansa yana neman tsarin Allah daga bashi. A ƙarshen hadisi ɗin sahabbai suka ce, manzon Allah, me yasa kake yawan neman tsarin Allah daga bashi ne? Kana yawan roƙon Allah ya kare ka daga bashi. Annabi ya ce saboda shi hatsarin bashi idan ka ci zai kai ka matakin da idza haddatha kadhab, in mutum yayi magana to sai ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya karya. Bashi na sa ƙarya, kuma bashi na sa karya alƙawari. Ƙarya na farko, mutum zai iya ce maka me zai biya ka kuma bai biya ba har ranar ta wuce. A zai biya bai biya ba. Ko na biyu ce, ai wallahi ka san jiya na samu kuɗin ma na so in baka ma ba mu haɗu ba, kuma yau babu shi, kuma jiyan bai samu ba, ƙarya yake yi. Karya alkawari kuma yana sa date ɗin ya zo ya wuce kuma ya shiru bakinsa alaikum. Kaman ɗan duniya ya ci me? Ba malam ba. Eh? To ya ci me? Ya ci shiru. A ɗan duniya ba malam ba. Kar ku riƙa karin magana da malamanku. Da ne ake faɗa wannan. Ka rasa wanda za ka tsokana sai malaminka? Malaminka abokin wasanka ne ko jikanka ne ko kakanka ne? Ɗan duniya ya ci shirwa dai. Sai ka ji shiru bakinsa alaikum. Ɗan duniya ke da ma ba malam ba. Yawwa, to annabi ya ce hatsarin bashi yana sa ka yi labari, mutum ya yi labari ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya karya, shine hatsarinsa. Kuma in ka mai da bashi sana'a kana yawanci, to ko ba ka yi niyyan ƙaryan batarin sai ka yi, kuma ko ba ka yi niyyan karya alkawari ba sai ka karya. Annabi ya ce to ba bashin ne kai nake tsoro ba, abinda nake tsoro kada bashi ya kai ni ga yin ƙarya da karya alkawari.
Kuma shi ya fi sauƙi. Allah ta'ala ka kare mu daga bashi. Allah ka kare mu daga bashin duniya da lahira. Allah ta'ala ka wadatar da mu da halal. Na'am.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Wannan hadisi ne riwaya na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi da 7389. Annabi yana karanta wannan. A na biyu na farko da muka karanta do inda ake a cikin bayan tahiya da salatin fiyayyen halitta, in kai ɗaya daga cikin biyun farkon yayi. In ka ɗauki ta farkon ko ta biyun kusan abu ɗaya suke maimaitawa, fuskoki ne guda biyu. Wannan sai ka ƙara da cewa Allahumma ya Allah inni lalle ne zalamtu nafsi, na zalunci kaina, zulman kathira, zalunci mai yawa. Riwayar Muslim kuma ta ce zulman kabira, zalunci mai girma. Wala ya ghafiru dhunuba illa ant, babu bai gafarta zunubi sai kai Allah. Faghfir li, ka gafarta min, magfiratan, gafara, min indika, daga gare ni, daga gare ka. Warhamni, ka mini rahama, innaka lalle kai anta kai al-ghafuru mai gafara ne, ar-rahim wanda yake mai jinkai. Mun samu addu'a ta nawa a babin? Addu'a ta uku. So addu'a akalla guda 11 ne a babin nan, 11. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai ta 58, na'am.
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت.
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت.
وما أسررت وما أعلنت.
وما أسررت وما أعلنت.
وما أسرفت وما أنت أعلم به مني.
وما أسرفت وما أنت أعلم به مني.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Wannan hadisi sahabin da ya ruwaito shi ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Hadithin yana Sahihu Muslim, hadithi na 771. Fiyayyen halitta yakan karanta wannan addu'a gabanin ya yi sallama a sallah. Allahumma gafir li, ya Allah gafarta mini, ma qaddamtu, abinda na gabatar na kuskure Kurakuran da na yi ko da ido ko da hannu ko da baki, Allah ka gafarta mun. Shine ma qaddamtu, abin da ka gabatar mai muni. Kuma daman wajibi ne mu nemi tsaron Allah daga dukkan wani aiki wanda yake ai mai muni. Ko ba akwai dan adam da baya zunubi? Babu shi. Ai ga hadithin kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami' hadisi na 2499, cewa dukkan dan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi shine wanda ke roƙon gafara Allah. So kenan addu'a tana da munasaba da duk wani dan adam a duniya, cewa duk ƙoƙarinka akwai inda kake. Bahaushe ya ce wai dan adam tare yake bai cika goma ba. Duk ƙoƙarinka sai dai ka tsaya 9.9, amma ba za ka cika goman ba. Amma ka yi ƙoƙarin zama 9.9 kuma yabo ne. Kar kuma ka je ka ce to tunda dan adam tare yake bai cika goma ba, kai bari ka zama zero ko ka zama ɗaya ko biyu, to wannan kuma abu ya lalace. Dole sai an yi ƙoƙari. Wa ma akhartu, da abin da na jinkirta. Jinkirta kuma a nan shine aikin alkhairin da ya dace na yi da wuri ban yi ba, ko ya kubuce mun ban yi shi ba, ko kuma na yi shi ba a lokacinsa ba. Kaddamtun nan shine kuskure da aka yi. Akhartu kuma abin da ya dace a yi na biyayya ba a yi shi gaba ɗaya, ko kuma aka yi shi a lokacin da lokacin sai wuce. Wa ma asrartu, da abin da na sirranta ban bayyana ba. Akwai abin da kake boyewa a zuciyarka baka faɗa ba, kana ma jin kunyan kowa ya sani. Ko iyalinka akwai abin kunya da ba za ka iya gaya mata ba, wani lokaci tunani ne baka aikata ba. Wa ma a'lantu, da kuma abin da ka bayyana, shi ma Allah ya yafe maka. Wa ma asraftu, da abin da na yi israfi, wuce gona da iri kenan, na almubozaranci ko abin da ya kama da haka. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da ma ka san ni na yi na kuskure, ni ban san da shi ba kai ka sani, ko kuma na san da shi ban san girmansa ya kai yadda kai ka sani ba, subhanahu wata'ala. Antal muqaddim, Allah ta'ala kai ne mai gabatar da abubuwa, wa antal mu'akhir, kai ne mai jinkirtawa. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala, ko saboda yanayi na lokaci. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya sa abin da muke karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allah ya kare mu daga ilimin da bai da amfani. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yan uwanmu da ke ƙasar Nijar da sauran ƙasashe a duniya, Allah ta'ala ya takaita musu jarrabawan da suke ciki. Allah ta'ala ya ba su mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen jarrabawan ba tare da an zubar da jinin mutum guda ɗaya ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu jininsu, ya kare musu dukiyarsu, ya kare musu mutuncinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu ƙasarsu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da aminci, ya ba da bakin zare a magance wannan matsala gabaki ɗayanta ba tare da wani mutum ya cutu ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah ta'ala da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Muna roƙon Allah ta'ala da Allahumma inna nas'aluka bi annaka Allahul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗannan addu'o'i Allah ta'ala ka amsa mana, bukatunmu Allah ka biya mana, sharri Allah ta'ala ka kare mu ka kare su ga baki.